وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A madadin wannan gidan TV mai albarka, watan Wisal Hausa, insha Allahu ta'ala za mu gabatar da abin da ya sawaka a cikin wannan shiri wanda aka sa mishi suna Wa Zakir, watan ka tunatar. A matsayinka na ɗan adam, yana da kyau ka zamanto mai tunani. Yana da kyau ka san wane ne Ubangijinka. Yana da kyau ka san don me aka halicce ka. Yana da kyau ka san menene dokokin Allah Subhanahu wa ta'ala. Saboda haka Allah Subhanahu wa ta'ala bai ƙyale ka haka ba, sai da ya jawo hankalinka don kai tunani. Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa: falyanzuru insanu mimma khuliq, khuliqa mimma in dafiq, yakhruju min bayni sulbi wa tara'ib. Mutum ya duba da me Allah Subhanahu wa ta'ala ya halicce shi. Ka yi tunani akan wannan, da me Allah ya halicce ka. Idan baka sani ba, shine Allah Subhanahu wa ta'ala yake gaya ma khuliqa min ma'in dafiq. Allah ya halicce ka daga ruwa wanda yake tunkuɗar juna, shine maniyi. To mutumin da yake asalin shi maniyi ne, Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanya shi a cikin mahaifiyar shi, har ya sanya mishi zamanto halitta, ya sa mishi rai, ya sa mishi hannu, ya sa mishi ƙafa, ya sa mishi ido, ya sa mishi baki. Sannan Allah Subhanahu wa ta'ala ya fito da shi wannan duniya ɗin ba don komai ba, don abu ɗaya guda ɗaya tak. Shine Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa: wama khalaqatul jinna wal insu illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljanu ba sai dan su bauta min. To a matsayinka wanda ka zo bautar Allah Subhanahu wa ta'ala, me kai tanaji a wannan bautar? Yaya kake bauta ma Allah Subhanahu wa ta'ala? Ta hanyar da zuciyarka take so ko ta hanyar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya aiko annabawan shi? Duk wannan idan kai bautar ba ta hanyar da Allah ya aiko annabawa ba, Allah Subhanahu wa ta'ala baya so. Idan ka aikata duk abin da ka aikata wanda Allah Subhanahu wa ta'ala bai umarce ka ba, Allah Subhanahu wa ta'ala baya so. To ashe kenan wajibi a gare ka a matsayinka na mutum wanda ya yi imani da Allah Subhanahu wa ta'ala, ya yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to duk abin da za ka aikata sai ka tambaya ka ce Allah Subhanahu wa ta'ala shi ne ce aikata haka. Duk abin da za ka bari ka ce Allah Subhanahu wa ta'ala shi ne ya ce karin aikata. Idan wani ya zo ya ce aikata kaza, sai ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya umarce ni aikata haka, a ina ya umarce ni? Sannan kuma ya ce in aikata, ya shi annabin sallallahu alaihi wasallama ya aikata. To idan kai wannan, ka bi hanyar Allah Subhanahu wa ta'ala ta yanda ya halicce ka don ka bauta mishi. A cikin Alƙur'ani Allah Subhanahu wa ta'ala yana gaya mana cewa shi ɗan adam da Allah Subhanahu wa ta'ala ya halicce sai ke cewa alam naj'al lahu ainain, ba mu sanya ma idanuwa ba. Wannan idan naka da Allah Subhanahu wa ta'ala ya baka, ya kake amfani da shi? Kana kallon halal ne wajen karatun Alƙur'ani? Kana kallon halal ne wajen karanta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam? Kana kallon halal ne wajen kallon abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yadda ka kalla? Kana kallon halal ne ta hanyar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ka kalla? Ko kuwa kana kallon haram ne? Kana kallon batsa ne da wannan idon da Allah ya ma? Kana kallon fina-finai marasa kyau ne da wannan idon da Allah ya ma?
Kana kallon hanyar da za ka cuci al'umma ne da wannan idon da Allah subhanahu wa ta'ala ya ma, ko yaya kake amfani da wannan ido ɗin? Idan da a ce kai makaho ne, sai wani ya zo ya ce za ka ba da miliyan 100 zai ba ka ido kai kalla. Wannan idon da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka ɗin, ka tabbatar cewa in ka ba da miliyan 100n nan za ka kalla. Shin za ka ba da miliyan 100n nan idon ka ya zo ya riƙa kallon duniya, ka kalli babanka, ka kalli babarka, ka kalli ƙasarka, ka kalli garinku, ka kalli halittu wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi, ko za ka riƙe miliyan 100 ɗinka ne? To idan har za ka ɗauki miliyan 100 ka bayar don ka ga idonka, wato ka ga al'umma, to ashe kenan kyautar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ma ta ido ta fi miliyan 100. To me kai wajen gode ma Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan idon da ya ma? Wace irin godiya ka mishi? Ka gode mishi ne wajen bauta mishi, ko ka bijire mishi ne wajen bin shaiɗan? Duk lokacin da ka ƙi amfani da idon da Allah subhanahu wa ta'ala ya mata wajen kallon halal, to za ka faɗa a can inda Allah subhanahu wa ta'ala yake tambayar ka: alam ahad ilaikum ya bani adama Allah ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Ashe ku 'yan adam ba mu yi alkawari tare da ku ba kar ku bauta ma shaiɗan, domin shi abokin gabar ku ne a bayyane. Kenan duk mutumin da zai ɗauki ganin shi mai da shi wajen kallon haram, to direct ko indirect yana bauta ma shaiɗan kenan. To saboda haka ka yi ƙoƙari wannan idan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ma, ka bi wajen bautar Allah subhanahu wa ta'ala da shi. Allah subhanahu wa ta'ala sai ke cewa wa lisanan, kuma muka baka harshe. Wannan harshen da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka, ya kake tafiyar da shi? Ka kalli albarkar da ke cikin harshe, da shi kake magana, da shi kake ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, da shi kake salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da shi kake gaida iyayenka, da shi kake gaida malamanka, da shi kake komai. Sannan wannan harshe ɗin da shi ne kake yin turanci idan kana jin turanci, da shi kake larabci in kana jin larabci, da shi kake yin Hausa in kana jin Hausa, da shi kake yin fulanci in kana jin dukkan wani yaren duniya, da wannan harshen kake yi. Me ka ba Allah ya ba? Sannan da wannan harshen wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya baka, da shi kake sanin zafi. Idan ka ɗanɗana abu, inda zafi ka ji yayi zafi, inda zaƙi ka ji shi da zaƙi, inda barci ka ji shi da barci, inda tsami ka ji shi da tsami, duk yanda yake, in sanyi yake da shi kuma za ka ji sanyi. Da wannan harshen da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka kake rarrabewa. To saboda haka yaya ka tafiyar da wannan harshen naka? Shin lisanin zakirun ne, ainihin harshe ne mai ambatan Allah subhanahu wa ta'ala? Annabi sallallahu alaihi wasallama yana amfani da harshen shi wajen neman gafara Allah subhanahu wa ta'ala. A cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗa, yake cewa ina roƙon Allah gafara sau 100 a rana, a wani hadisin kuma sau 70 a rana. Kai sau nawa kake roƙon Allah gafara? Sau nawa kake tuba ma Allah subhanahu wa ta'ala? Sau nawa kake zaunawa ka yi tunanin Allah subhanahu wa ta'ala, ka tsarkake shi da wannan harshen da yamma? Allah bai ƙyale ka haka ba, sai da ya ƙara tunatar da kai, yake cewa da labbanka, wa shafatain, Allah ya ma labba, ka kalli leɓɓanka wannan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ma, wanda kake baki da shi kake magana da shi. Allah subhanahu wa ta'ala yake saita ma haruffan da suke fita. Inda a ce ba ka da labba, ya za ka ga bakinka? Ya za ka ga haƙoranka? Yaya za ka ganka? Saboda haka ka taɓa yin tunani me yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ma gashi a leɓen naka? Don ya kare mutuncin leɓen. Ko da wani abu ya taso, maimakon ya samu leɓen direct, sai ya tsaya a gashinka. Wannan rahama ce wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya ma. Ka taɓa gode ma Allah akan wannan? To saboda haka ka yi tunani, wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. A matsayinka na mumini, a matsayinka na mai tunani, a matsayinka na mai basira, a matsayinka na wanda ya san cewa akwai mutuwa a gaban shi, Domin kakan kakanka baya nan ya rasu, kakanka baya nan ya rasu, babanka baya nan ya rasu. Mai yiwa haka yaɗanda suke shigewa, haka kai ma wata ran za ka shige. Kana tunani akan wannan a matsayinka na mumini? Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa duk lokacin da mutum ya kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala zai kiyaye shi. Mu kalli hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda yake gaya ma ainihin wanda Turmizi ya rawaito a hadisin Ahmad an Ibn Abbas radiyallahu anhu qal kuntu kalfa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Shi dan Abbas yake cewa ina bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama muna tafiya, sai ya dafa ni ce, ya gulamun, ya kai yaro, inni uallimuka kalimat, zan koyar da kai, zan gaya ma wasu kalmomi. Daga cikin kalmomin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa sai ce, ihfazillah yahfazuk, ka kiyaye dokokin Allah, Allah subhanahu wa ta'ala zai kiyaye ka. A matsayinka na wanda ya kiyaye dokokin Allah, menene dokokin Allah? Duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce aikata, ka aikata. Duk abin da Allah maɗaukin sarki ya ce bari, ka bari. Idan kai haka, ka kiyaye dokokin Allah, ka kiyaye Allah a cikin wannan abin. To idan mutum ya kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, wacce riba yake samu? Na farko sai mu dawo mu kalli Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Da ya kiyaye dokokin Allah, me ya faru da shi? Ya kira al'ummar shi zuwa ga bautar Allah subhanahu wa ta'ala, amma suka ƙi. Daga ƙarshe suka yi shawarar cewa su ɗauke shi su hura wuta su jefa shi a ciki. Lokacin da suka yi haka, tunda ya kiyaye dokokin Allah, Allah ya kiyaye shi ko ko Allah ya bar shi ya faɗa cikin wutar? Lokacin da suka jefa, mai Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa? Sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ya ke wuta, ki zama mai aminci, ki zamanto mai amfani, kar ki cutar da wannan bawa nawa Ibrahim. Saboda haka wannan wutar ta bi umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda me? Saboda kiyaye dokokin da shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya yi, shi sa Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye shi. Ka tuna a cikin haɗarurruka da kake shiga, wanne haɗari ne ka shiga kasancewa lallai ba don Allah ya kare ka ba, lallai da ka halaka? Kuma a tunaninka, wanne abu ka aikata wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kawar da kai bai baka ka faɗa cikin wannan haɗarin ba? Idan ka tuno, to don me ba za ka riƙa ƙoƙari kana ci gaba da aikata irin wannan alkhairin da ka aikata ba, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye ka? A cikin wannan abin da ka aikata na alkhairi wanda kake tsammani saboda shi Allah subhanahu wa ta'ala ya kare ka, shin ka kira iyalanka ka koya musu wannan alkhairin don su ma Allah ya kiyaye su? Ka kira abokanka ka gaya musu wannan alkhairin don Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye su? Ka kira al'umma ka goya musu, ka gaya musu wannan abin da ka aikata na alkhairi Allah ya kiyaye ka don su ma Allah ya kiyaye su? Koko ka yi shiru? Koko baka yi tunani ba akan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ma na wannan alkhairi din? Koko dabarar ka ce kake ganin ka kuɓuta, shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya kuɓutar da kai, ba wai kiyayewar shi ba? To idan ka yarda Allah subhanahu wa ta'ala shine ya kiyaye ka, to yana da kyau ka ƙara kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Banda Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, akwai Annabi Yaqub. Annabi Yaqub mun san wane ne, jika ne ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Me ya faru da ɗan shi Yusufa alaihi salatu wassalam, wanda an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, manil karim, wane ne mai girma? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Yusuf bin Yaqub, Yaqub bin Ishaq, Ishaq bin Ibrahim.
Ai mai girma ɗan mai girma ɗan mai girma ɗan mai girma shine Yusufa alaihi salatu wassalam, ɗan Annabi Yaqub, Annabi Yaqub ɗan Annabi Ishaq, Annabi Ishaq ɗan Annabi Ibrahim. Me yasa Allah ya kiyaye ma Annabi Ibrahim wannan zuriyar tashi? Saboda tsoron Allah. Lokacin da Annabi Yaqub yake kukan ɓacewar ɗan shi Yusuf alaihi salatu wassalam, wasu malaman suka ce sai da aka yi shekara 80 kafin su haɗu. Ku kalli, saboda kiyaye dokokin Allah, wanda lokacin da aka tambayi Annabi Yaqub me yasa kake kuka, wanda iyalan suke tambaye shi, sai ya ce inna ma ashku basi wa huzni ila Allah, ina maida damuwata, ina maida baƙin cikina, ina maida al'amarina zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda me? Don na san Allah zai mun mafita. A cikin al'ummarka, ko 'ya'yanka, ko matanka, ko 'yan uwanka, ko abokananka, ko abokanan harkarka, ko abokanan aikinka, wane ne ka rabu da ganin shi kake shauƙin ka gan shi? Ka mai da al'amarinka zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Annabi Yaquba ya mai da al'amarin shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya dawo mashi da ɗan shi, ya dawo mashi da farin cikin shi, ya dawo mashi da idanun shi. Saboda haka, a matsayinka na musulmi, na mumini, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana wa zakir fa inna zikira tanfa'ul mumini, to kai tunani me ya kamata ka aikata a rayuwarka wacce za ta amfane ka. Mun dai ji abin da shi Annabi Yaqubu ya aikata, Allah subhanahu wa ta'ala ya mai mishi ɗan shi. Banda shi, Annabi Ayuba alaihi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabe shi, amma da ya mai da al'amarin shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya yaye mishi wannan ko bai yaye mishi ba? Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye mishi. Har ma Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana cewa wa ayyuba iznada rabbahu anni massani ad-durra wa anta arhamur rahimin fastajabna lahu wa kashafna ma bihi min durri wa atainahu ahlahu wa mithluhum ma'ahum rahmatan min indina wa dhikra lil abidin. Ku kalli Annabi Ayub abin da ya faru da shi, amma da ya mai da al'amarin shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, dukkan abin da ya rasa sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya dawo mishi da shi ninkin ba ninki. La'alla kai ɗan kasuwa ne, la'alla kai ma'aikaci ne, la'alla kai aikin soja kake, la'alla aikin ɗan sanda kake, la'alla kai ɗan makaranta ne, la'alla kai matar aure ce wacce kike zaune gidan aurenki, la'alla duk a matsayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka. Kila Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabe ka don ya gaya za ka yi. To a matsayinka na wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya jarraba a kan wannan, yaya kai ka yi ta Annabi Ayuba ne ka mai da al'amarinka zuwa ga Allah, ko kuwa ka kafirce ma Allah subhanahu wa ta'ala baka bi abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ba? Kenan mai da al'amari zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala yana sa Allah subhanahu wa ta'ala ya dawo ma da arzikinka. In kana kasuwanci ne sai tattalin arzikinka ya karye, kai ta Annabi Ayub, ka dawo ma Allah subhanahu wa ta'ala, ka roƙe shi, ka nemi gafarar shi, ka nemi jin ƙanshi, ka nemi tausayin shi, kai kuka zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ka gaya mishi, ka tashi cikin dare, ka yi alwala, ka yi sallah, ka gaya ma Allah damuwarka. Allah yana ji, yana gani, yana sauraron ka, zai share ma hawayenka. A matsayinka na musulmi, na mumini, mai tsoron Allah, wanda tunatarwa take amfanar shi, shin sau nawa kake ma Allah subhanahu wa ta'ala kuka akan ya taimaka ma? Sau nawa kake zub da hawaye domin Allah subhanahu wa ta'ala? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, dukkan idanuwan da ta fidda hawaye don tsoron Allah, wannan idanun Allah ba zai ƙona ta ba, ai ma'ana ba zai ƙona ainihin mai wannan idan ba. Ka taɓa yin kuka saboda tsoron Allah? Ka taɓa tsayawa kana yin ibada hawaye ya zubo ma don tsoron Allah?
Ka taɓa tunanin ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ma ka fashe da kuka saboda tsoron Allah don godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala? Ka taɓa yin haka? Shin a matsayinka yadda kake yanzu, gidan da kake da shi, matar da kake da ita, 'ya'yan da kake da su, motoci da kake da su, gidaje da kake da su, kasuwanci da kake yi, ka taɓa tsayawa ka gode ma Allah subhanahu wa ta'ala har ka fashe da kuka? Don me? Ya baka, kila bai ba iyayenka ba talakawa ne, kila bai ba yayyanka ba talakawa ne, kila bai ba ƙannanka ba talakawa ne, kila bai ba 'yan uwanka ba talakawa ne, kila bai ba abokanka ba talakawa ne. Kai me kama Allah subhanahu wa ta'ala ya baka? Ka taɓa wannan tunanin? Ka taɓa gode ma Allah subhanahu wa ta'ala akan haka? Kila kai ɗan makaranta ne, me kai Allah subhanahu wa ta'ala ya baka dama ka zo kake karatu? Kila ka bar iyayenka, ka bar 'yan uwanka, ka bar abokanka, Allah ya ɗaukaka ka ya baka wannan matsayi. Ka taɓa yin kuka don godiyar Allah subhanahu wa ta'ala saboda murna? Wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ka yi tunani, a tunatar da kai, domin tunatarwa tana amfanin mumini. A cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka na harkar kasuwancinka, yaya amanarka take? Shin kana riƙe amana? Mutane nawa ka cuta? Mutane nawa ka ma 419? Mutane nawa ka yaudara? Mutane nawa ka cinye mu dukiyarsu? Mutane nawa ne kai musu shigo-shigo ba zurfi? Mutane nawa ne saboda kai suka karye, suka lalace, kasuwancinsu baya tafiya? Kai tunani a matsayinka na mutum, in ka ma wani haka ba zai ji daɗi ba, idan wani ma za ka ji daɗi? To tunda ba za ka ji daɗi ba, me yasa za ka ma wani? Ya ba za ka riƙa tausayawa ba? Ya ba za ka riƙa taimakawa ba? Ya ba za ka riƙa agazawa ba? Ya ba za ka riƙa bayarwa ba? Idan ka samu nasara a cikin kasuwancin da kake yi, ka taɓa tara abokan kasuwancinka ka gaya musu cewa ga hanyar da ka bi ka samu nasara, ga hanyar da ka bi ka samu riba, don su ma su bi wannan hanyar don su yi nasara a kasuwancin su samu riba? Saboda faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Imanin ɗayan ku baya cika har sai ya soma ɗan uwan shi abin da ke soma kanshi. Shin ka taɓa taimaka musu haka da irin wannan shawara ɗin? Ko a'a, kasuwancin naka ne ya karye, ka taɓa tara 'yan uwanka 'yan kasuwa ka nuna musu cewa ga hanyar da ka bi wanda ta dalilin haka kasuwancin ka ya karye don su kasu bi? Ko ka bar su ne haka kawai kara zube? Saboda haka a matsayinka na mai hankali, na mai tunani, na mai basira, na mai ilimi, na mai imani, wanda ya yarda cewa duk abin da yake aikatawa Allah subhanahu wa ta'ala zai mishi hukunci akan wannan abin, wanda zai karɓi ainihin result ɗin abin da ya aikata. Akwai mutanen da Allah subhanahu wa ta'ala zai ba su littafinsu a hannunsu na dama, akwai wanda zai ba su littafinsu a hannunsu na hagu. A matsayinka na wanda kake so Allah ya subhanahu wa ta'ala ya baka littafinka a hannunka na dama, har ka riƙa gaya ma 'yan uwanka, ha ummu qra'u kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabiya. To a matsayinka na mai son haka, wanda taimako kama 'yan uwanka a harkar kasuwancin naka? Shin mutane nawa ne ka taimaka ma da jari suka zama mutane? Ko ka bar su sun zauna a ƙarƙashin ka tamkar bayi, ka bar su kamar gado, in ka mutu 'ya'yan su ma su ɗauke su su riƙa tafiyar da su kamar yadda ka tafiyar da su. Ka tausaya, ka taimaka, ka agaza waɗanda suke ƙarƙashinka, ka taimaka musu su yi sama. Haka ake yi a samu ci gaba, haka ake yi a samu aljanna, haka ake a samu alkhairin duniya da lahira. Duk lokacin da ka taimaka ma na ƙasa da kai, Allah subhanahu wa ta'ala zai taimaka. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku taimaka ma na ƙasa da ku, wanda ke saman ku sai ya taimaka muku, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka a matsayinka wanda kake so Allah ya taimaka ma, wanda baka son ka yi asara a rayuwarka, wanda baka son talauci ya same ka ya samu iyalanka, Wanda kake son ka riƙa ba da zakka, ka riƙa ba da sadaka, ka riƙa taimakawa, ka riƙa agazawa, ka riƙa tausayawa, ka riƙa bayarwa, to kai ma kama wasu hanya don samu irin wannan abu. In kai haka, Allah zai taimake ka, Allah zai agaza ma. Ba 'yan kasuwa kaɗai ba, shin a ofis kake aiki? A ofis ɗin nan naka me ka kawo na ci gaba? Me ka aje na tarihi? Domin me? Domin abin da mutum ya aikata na alkhairi ko da ya mutu, 'ya'yan shi ba sa taɓewa. Idan muka duba can Suratul Kahfi, mai Allah subhanahu wa ta'ala yake ba mu labari lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam suka tafiya tare da Khadr. Me ya faru? Katanga ce za ta faɗi, amma saboda baban yaran nan mutumin kirki ne, mai addini ne, ya kula da haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala, sai Allah ya kiyaye 'ya'yan shi bayan ya mutu. To kai ma baka son Allah ya kiyaye naka 'ya'yan, ga sunan 'yan ƙanana a gabanka. Ka fi son yanda ka wulaƙanta wasu, su kuma wasu su wulaƙanta su. Ka fi son dukiyar da ka bari wasu su zo su ci wannan dukiyar kawai, tunda baka taimaka ma wani ba balle ya tausaya ma 'ya'yanka, baka tausaya ma wani ba balle ya tausaya ma matanka, baka tausaya ma wani ba balle ya tausaya ma 'yan uwanka. Ka zama manto mai tausayi a wajen aikinka.